A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So yan uwa, kamar yadda kuke gani, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ware naira biliyan 548 da wani abu don yin aikin gada a Lagos. Yan uwa, ku duba yadda lissafin yake. Yanzu muna tinkaran zaɓe. Amma duk da ana tinkaran zaɓe, Bola Ahmed Tinubu ya ɗauke manya-manyan department na Police College na Wudil ya kai Lagos. Kwanaki ba da daɗewa ba ya ɗauke wurin da ake training na jirgin sama ya kai Lagos. Sannan kuma ku duba Depot Zaria, an ɗebe su manya-manyan branch an kai ƙasan Yorubawa. FAAN na Lagos, an ɗauki manya-manyan department ɗin daga Abuja an mayar da shi Lagos. CBN daga Abuja an mayar da shi Lagos. Ababe da yawa waɗanda ake ɗaukewa daga arewa ana kaiwa ƙasashen Yoruba. Bai taɓa kaiwa ƙasashen Inyamurai ba, ƙasashen Yorubawa ke kaiwa. Ko bai taɓa ɗauko abu daga Lagos ya kai wani waje, ko daga ƙasashen Yoruba ya kai wani waje ba, sai dai ɗauka daga wani waje ya kai musu. Kun san me yasa yake haka? Yana haka ne ko da ta Allah ta kasance bai zarce ba. An nuna maka yadda yake ƙaunar yankin shi. Ko da ta Allah ta kasance bai zarce ba, ya yi wa yankin shi wani abu wanda za a yi alfahari da shi. Wallahi wannan shi ne, ba wani abu ba. Amma kun san abun mamaki, the most painful part of it is that duk da wannan abubuwan da yake yi wa Lagos da ƙasashen Yoruba, wallahi tallahi ba sa son Bola Ahmed Tinubu. Kwanan nan na dawo daga Lagos. Yanzu ku duba yadda lissafin yake. Duk malamin addini da kuka ya tallata Bola Ahmed Tinubu ya ce a zaɓe shi, malamin ɗan arewa ne, ba ɗan kudu ba ne. Ba mu da malamin addini Yorubawa? Muna da shi. Ba mu da malamai addini Inyamurai? Muna da shi. Ba mu da malamai addini a kudu? Muna da shi. Duk malamai addini nan ba su gano Muslim Muslim ticket addini ba ne a nan arewa. Su Yahaya Jingir su zuwa gano Muslim Muslim ticket addini ne. Duk wancan ba san addini ba, jahilai ne. Ku ne masu ilimi, ku kuka gano. Wannan shine magana na gaskiya. Wannan na rantse da Allah da ya halicce ni, na yi karatu ni a Ilori. Kun ga Ilori, Yoruba wannan ko Hausa ba su kai su karatun Qur'ani ba. Gasan karatun Qur'ani ma da ake yawan ɗauka a Madina da Egypt, duk yawanci Yoruba wannan ne suke ɗauka. Wannan Yoruba sun fi ku karatun Qur'ani. Bari in gaya maka wata magana. Wallahi tallahi wannan Yoruba sun fi. Ka je Alhikima University ka gani na Ilori. Amma duk wa'annan manya-manyan malamai da shehunan malamai da muke da su na Yoruba kakaf ba su gano Muslim Muslim ticket addini ba ne. He ku ne yan arewa nan malaman ku so gano addini ne. Su wannan yan kudun, ku duba, ba sa fama da insecurity ba sa fama da yunwa, dan ba yunwa a Lagos. Ana ka je ka tambaya ne bunkaro lai ko spaghetti ko Indomie a Lagos, ana shigo musu da abinci ba dare ba rana. Wayanda ba sa fama da insecurity, ba sa fama da yunwa, duk wannan masifu da bala'i da muke ciki a nan arewa da mabarata da sauransu. In fact, mabarata ma suna tashi daga nan suna zuwa suna bara a Lagos. Ka je ka gani, duk inda ga gurgu, makaho, shushe na almajiri a Lagos, dan arewa ne. Amma su da ba sa fama da wa'annan, kuma Bola Ahmed Tinubu yana ɗiba abu a nan yana kai musu, duk da haka ba sa celebrating din Bola Ahmed Tinubu. In ka ga an yi tallan Bola Ahmed Tinubu ya a nan arewa. Ku duba mawaƙansu, suna da Davido, Bayarbe ne, ya samu ɗaukaka. Suna da Wizkid, Bayarbe ne, ya sa. Duk mawaƙan da suka samu ɗaukaka a Najeriya yawanci ma duka Yarbawa ne. Amma babu wani mawaƙin da ya waƙa ya ce a zaɓi Bola Ahmed Tinubu. In fact, Davido da ya yi waƙa ba ya yi against ɗin shi ne. Ga wannan Idris Abdulkarim, Bayarbe ne, ya yi waƙa wanda ba ma maganganu na ɓatanci da faɗa kan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, insecurity YY, kuma su ba sa fama da insecurity. Amma mu nan in ka ji mawaƙi an yi waƙa ne ba Tinubu, ɗan arewa ne, shugaban jahilai Dr. Kahutu Rarara. Rarara nan faɗan Katsina ne, ba ran da ba a kashe mutane a Katsina ba dare ba rana. Amma saboda ɗan matsiyaciya ne shi, in ka ji an yi waƙa an yi Bola Ahmed Tinubu a nan arewa, Rarara ne. Duk wannan insecurity ba su gani ba. Kwanan nan ma ya yi forming wata ƙungiya ta tallan Bola Ahmed Tinubu da tallan Abba Kabir Kabir. Wato Najeriya ba a taɓa jarabar Najeriya da matsiyaci ɗan iska mawaƙi irin wannan Rarara ɗin ba. Wallahi tallahi mutane da yawa wai suna ga ya gina masallaci, yayi kaza. Duk wannan abun da kai aikin banza ne. Inna Allah ta'ala tayyibul la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓa aiki mai tsarki. Inna Allah yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah accept from those who are righteous. Duk wani gine-ginen da Rarara yake, tunda dai da kuɗin haram ne, na rantsa da Allah aikin banza kake. In zaka tuba ka nemi sana'a, ka tuba ka yi sana'a. Ana kashe mene ya zama haram? Waƙa haram ne. Ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani da hadisai manzo, duk duniya ba wanda ya sai akan waƙa ba haramun ba ne. Wa minan nas man yashru lahawal hadis liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin. Akwai ayoyi da yawa. Saboda abubuwa yanzu ana kashe mutane a arewa, kana waƙa kana cewa an samu sauƙi, ba a kashe mutane. Wannan shine abun da yake faruwa.
Sai yan uwana, wannan shine bambancin yan kudu da arewa. Suna da ilimi, sun san masu me suke yi. Su malaman su ba za su yi misleading din su, su yaudare su ba. Duk malaman da suke tallan wannan azzalumin gwamnati, za ku duba malaman arewa ne. Ba malamai a kudu ne? Ba malamai a kudu ne? Su da an fi kyautata musu akan ku, amma ba za tallan wannan gwamnati. Amma ku malaman ku su ne kwaɗayayyu, in neman duniya. Kun dawo ga Bola Ahmed Tinubu ya je, malamai addini sun taru a gaban shi dan wani abu da sauransu, ba ruwansu. Amma malaman ku su ne kwaɗayi, kullum suna ofis ɗin yansu. Yanzu ka je Abuja ga kusan siyasan nan, na rantse da Allah da ya halicce ni, ko jiya ko wanda muke waya da shi yake bani labari, in ka ga yadda malamai suke bin ofis ɗin yan siyasa, yan siyasa suna maula. Allah ya wadarin ku, wallahi tallahi. Malamin addini, malamin addini yana bin ofis ɗin yan siyasa yana maula, a bani kaza, a bani kaza. Shi za suke tallata yan siyasa. Ni ba malamin addini bane, ni Adamu Ashaka, ni ba malamin addini bane, amma kuma ni ɗalibin ilimi ne, saboda ina neman ilimi. Sannan kuma ni mai da duk duniya babu wanda ya sai cire ni a layin da'awa. Ina da'awa, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk duniya babu wani ɗan siyasan da ya isa, na ran da Allah, wai ni in je gidan shi ko in je ofis ɗin dan neman. Wallahi ƙarya kake. Kar Allah za ka taimaki addini. Ai shi addini haka ne, in ma baka taimaki addini ba, Allah zai kawo wanda zai taimaka. Mu yanzu haka duk matsalan da muke da shi, idan yanzu haka na bidiyo na sa account number na sa a Facebook, awa 24, duk matsalan da muke da shi mai 2,000, 5,000, 10,000, na rantsa da Allah ya mun samu kuɗin da za mu yi abu nan din wannan matsalan. Kwanaki za mu ci tafiya da Awwal, ya musulunta. Akwai mutane at least guda huɗu wanda sun musulunta, za su gudo daga makarantar Babul. Muna ba da matsalan kuɗi, a Facebook muka nemi taimako, muka samu kuɗin da muka biya wannan abu, muka sha mai a mota da biyan kuɗin hotel, duk zirga zirgan da na yin nan a Facebook mutane suka taimaka. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan shine yafi. Amma kawai nake gaya maka, malamai, da'awa ba ta yiwa da kuɗi, quite alright, amma dan me za ku je kuna maula? Yan siyasa ba za abu da wala. Duk lokacin ɗan siyasa ya ba kuɗi, dole gobe kuma ka ce a zaɓi wani, saboda ya zarce ya ci gaba da baka kuɗi. In uwana, wannan shine abun da yake faruwa. Wannan shine kuma abun da Allah ya jarrabe arewa da shi. Allah ya jarrabe mu da kwaɗayayyun malamin addini, makwaɗaita. Sannan kuma Allah ya jarrabe mu da jahilin talakawa, jahilin talakawa. Shi za ku ga yadda ake siyasa a arewa daban da yadda ake a kudu. Wannan shine magana. Yanzu ba gashi kudu za a musu gada ba, amma mu ai Bola Ahmed Tinubu ya turo matan shi ta zo ta raba shinkafa da waye waye ga manyan wata a Kano, a raba shinkafa da kuɗi. Na karanta wani abu nan jiya, Wike yake cewa yan arewa suna jin yunwa, 2,000 za a ba su, za su zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Wallahi haka Wike faɗa. Obasanjo ma ya taɓa faɗa irin wannan abu, ya ce yan arewa kaji ne, ana watsa musu tsaba za su karɓa. Kuma ko yan siyasan arewa shi yasa suka rena mu. Dan siyasa ya ta rashin mutuncin shi, yayi kaza ya kaza, sai siyasa ta zo, kuɗin ku da ya sata ya zo ya raba muku, kuma ku sake zaɓen shi. Wannan shine masifan da yake faruwa a arewa. Saboda haka muna addu'a Allah ya kare mu. Dai za mu ci gaba da wayar da kan jama'a, ko da za a zage mu, ko da za mu yi bakin jini. Abin da muke faɗa ba mu faɗa don mu ci mutuncin wani. Wallahi duk malamin da muna magana akan su, wannan gaskiya muke faɗa. Malamai ne wanda ba Allah a ransu. Mutane ba za ku sani ba, ba za ku wayannan.